Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 40, na marubuciya Fadila Wan. Hanifa da Asma'u ne zaune a shagon suna hira, yayin da Hanifa ta sa Hanan da Sadiq ido babu ko ƙiftawa. Tsaye suke nesa da su yayin da suke duba turarruka suna magana. A wannan lokacin Faisal bai iso ba tukunna. Please ki gaya min gaskiya Asmi, me yake tsakanin Baby da Hanan? Wannan fa alaƙar tasu ta wuce na 'yan uwantaka. Asma'u wacce take kallon su sannan ta kalli Hanifa ce ta ɗan yi murmushi ta ce, "Hakan dai ya yi yawa gaskiya, amma ni dai na san ba soyayya ba ce a tsakanin su." Zuciyar Hanifa ce ta buga yayin da ta ce, "Asmi, yau na shiga uku ni Hanifa. Ni dai gaskiya ban yadda ba soyayya ce a tsakaninsu. Na san kin sani cewar yayana bai taɓa yin soyayya ba, haka ne? To yarinyar da take kusa da shi sosai kuma take son shi ita ce Yaya Hanan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hanifa ta faɗa jikinta na rawa. Asma'u ce ta yi saurin riƙe ta ta ce, "Ki dakata surka, ki saurari abin da zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Ba kamar ya ce yana son ta ba ne ba fa. Kin ga kafin ya aure ki su Big Daddy suna ta takura mishi ya aure tunda shi ɗin ba wai yana da tsayayyar budurwa ba ne. Sai ya tambayi Hanan ko za ta aure shi saboda ita ɗaya ta san halin shi, ta san abin da yake so kuma ta san abin da baya so. To ya san zama da ita ba zai yi mishi wahala ba, amma kuma ta ƙi karɓar shi. Hakan ya ba mamaki sosai domin kuwa gaba ɗaya danginmu babu wanda bai san cewar tun tana ƙarama take bala'in son shi ba, amma kuma hakan sai ya zama kamar wata ƙaddara. Hanifa dai gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ita ta ma rasa me za ta ce. Abin da za ta iya cewa shine, "Abin da zan iya gaya miki shine kawai kar ki damu da su. Yaya Hanan ba za ta zama matsala a wajenki ba saboda tana da saurayi, kuma na tabbata tunda ba ta auri babban yaya ba, tunda ba ta aure shi lokacin da yake bai da aure ba, na tabbata ba za ta aure shi yanzu ba. Kuma na ga tuntuni ke kin yi aiki mai kyau domin kin fara shawo kan shi. To don haka ki yarda da ni, babu wani abu da zai zame miki ƙalubale." Bayan kwana 3, zaune suke a dining room yayin da na ga plate na wani lafiyayyen chicken da cheese salad a gabansu. Ko da na kalli fuskar Hanifa gani na ta sa ma Sadiq idanuwa gaba ɗaya a cikin damuwa take. Sadiq dai tunda ta ajiye mishi plate ɗin shi babu abin da ya ci, sai jujjuya cokalin hannun shi yake. A yau dai kwanan su 3 da dawowa daga Dubai. A ranar da Asma'u ta ba Hanifa labarin alaƙar da ke tsakanin Hanan da Sadiq sosai ta damu. Don kuwa har suka dawo Najeriya da ka ganta ka san tana cikin damuwa. Ta kasa kwantar da hankalinta gaba ɗaya akan abin da ya faru da su, akan abin da yake faruwa da su. Lallai burinta yana iya cika matuƙar ta ci gaba da takura. Don haka ne ta saki ranta ma ta daɗa haɓaka ƙwarin gwiwarta don nemo soyayyar shi. Tunda suka dawo ta kula Sadiq yana nuna damuwa sosai akan al'amuranta, sannan ga wata kulawa ta musamman da yake bata. Da safe tare suke zama su yi breakfast wanda har hira suke yi, duk da dai Hanifa tana yawancin maganganun take yi kawai ya ta sauraron ta. Lokacin da yake magana shine idan ta tambaye shi, sai kuma idan ta faɗa abin dariya ya fashe da dariya. Hakan na yi ma Hanifa daɗi don ko babu komai ta ga canji. Da rana kuwa tana shirya lafiyayyen lunch ta aika mishi, ta haɗa mai da fararen fure da kuma wasiƙa ta kalaman soyayya masu daɗi.
Sadiq yana jin daɗin kalolin girkin da Hanifa take yi mishi. Haka yana son kuma fulawoyi farare da take aiko mishi. Uwa uba ga saƙonnin soyayya da yake zama ya ta karantawa kamar wanda yake neman wani abu a cikin kalaman nata amma bai gani ba. Haka zai zauna ya yi ta karantawa. Gaba ɗaya abin ɗaure mai kai yake akan abin da yake ji daga Hanifa. Ya sani dai yana jin daɗin zaman da suke tare. Sadiq yana kiran Hanifa a waya sau uku idan yana ofis. Yana kiranta don ya ji lafiyarta da na cikinta, wanda hakan yana masifar yi mata daɗi. Hakan kuma yana nuna cewar ya damu da ita. Da dare kuwa idan ya dawo, lafiyayyen dinner take haɗa mishi. Haka za su zauna su ci suna hira, wanda yake yabawa. Bayan ya gama ya nufi sashen shi ya mata sai da safe. Hanifa tana so ta sake samun lokacin da za su na ɓatawa tare, amma kuma ta haƙura ta bi komai a hankali bayan kwana 3 da dawowarsu daga Dubai, don haka tana fatan komai zai daɗa yi mata kyau. Hannun shi ta taɓa ta ce, "Baby, me yake damun ka ne? Me yasa ba ka cin abinci? Ko ba ka so ne in dafa maka wani?" Sadiq dai tun yana jin haushi idan ta kira shi da baby har ya daina. Yanzu ma ya ma saba, ko da yaushe a haka take kiransa. Ya ce, "No Hanifa, ba wai daga abincin ba ne, kawai na gaji ne. Ka yi aiki da yawa kenan yau baby. Don Allah ka daina takura kanka." Ta faɗa ciki da damuwa yayin da ta ja kujerarta kusa da shi, ta karɓi cokalin hannun shi ta ce, "Ya kamata ka ci ko kaɗan ne. Ba zan ji daɗi ba idan ka kwanta ba ka ci abinci ba. Bari na taimaka maka." Ko kafin Sadiq ya yi magana ta kai salad ɗin saitin bakin shi ta ce, "Buɗe bakinka." Kamar yadda ake yi ma ƙananan yara idan ana so su ci abinci. Ba tare da ya buɗe bakin ba na ga ya sa mata idanuwa yana mamaki. Me take ƙoƙarin yi? Abinci take ƙoƙarin bashi? Tun yaushe hakan ta fara faruwa? Ta ce, "Baby, buɗe bakinka ko in ɗora maka ta ƙarfi." Zarar idanuwa yana mamakin abin da ta ce, ya za a Hanifa ta iya ɗora mishi abinci da ƙarfi? Ko dai barazana take mai? Bai san lokacin da ya yi murmushi ba ya ce, "To shi kenan, ina jira," yayin da ya naɗe hannuwan shi yana kallonta kamar yana cewa ta yi hakan ta isa. Gani ne ta tashi tsaye fuskarta a murtuke alamar babu wasa, ta matso wajen shi ta kai hannu za ta kamo fuskar shi, wanda hakan ya yi mishi kamar tana shirin shaƙe shi ne. Da sauri ya kauce tare da riƙe hannunta ya ce, "Kwantar da hankalinki, yi haƙuri, zan ci." Fuskar ta a murtuke ta ce, "Ni zan baka, ka amince?" Yana murmushi ya ce, "Yes madam, ki saki fuskar ki haka nan mana." Murmushi ta sannan ta koma ta zauna yayin da ta fara bashi. Wannan shine karo na farko da wani abu makamancin haka ya fara faruwa a tsakaninsu. A ɓangaren Sadiq, duk da baya jin daɗin jikin shi, duk da bakinsa gaba ɗaya ba tasting, amma bai san lokacin da ya ci abincin da yawa ba saboda ya ji daɗin yadda Hanifa take bashi abincin. A ɓangaren Hanifa kuwa ji take yi kamar ka wannan abincin ya ƙare, kar lokacin ma ya tafi gaba ɗaya. Wani daɗi ta ji ta dalilin yadda Sadiq ya saki jiki da ita har ya bari tana bashi abinci. Sosai ta ji daɗin ɗan wasan da suka yi kafin ya amince ta bashi. Kullum ƙara amincewa take yi da maganar da Asma'u da ta ce yayanta yana da kirki sosai kuma yana da sauƙin kai. Haka Hanifa ta dinga ɗora mishi abinci har ya cinye tas. Bayan sun gama kuwa sai da ta ja shi da hira saboda abincin da suka ci ya sauka a cikinsu, musamman shi da ta tabbatar idan ya shiga ɗaki kwanciya zai. Sannan ta miƙe tsaye ta fara tattara kwanukan yayin da ta kalle shi ta ce, "Kar ka tashi, ka zauna ka jira ni in dawo." Sadiq dai bai san lokacin da ya ce to ba yayin da ya bi ta da idanuwa ta fita daga dining ɗin. Mamakin kanshi ya na yadda ya kasa tsallake umarninta. Me yasa har yanzu yake zaune bayan ya gaji? Kamata ya yi fa yanzu yana gadon shi. Ya kasa yadda.
Hanifa dai gaba ɗaya ta shiga rayuwarsa, ga wani irin yanayi da yake ji a game da ita ya kasa tantancewa. Yana nan zaune ne ta dawo ta ce, "To tashi mu je in raka ka ɗaki." Da gaske? Ya faɗa cike da mamaki. Ta ce, "Eh, menene?" Girgiza kai ya ce, "Ba komai," sannan ya tashi. Ta ce, "Ya yi kyau," yayin da ta riƙo hannun shi. Sadiq dai suna tafe yana mamakin yadda Hanifa ta zama kamar wata boss yanzun nan, tana ta bashi umarni kuma yana bi. Ko da suka shiga ɗakin shi ji na yi ta ce, "Na san ka yi wanka tuntuni, za ka canja kaya ne?" Girgiza mata kai alamar a'a sannan ya ce, "Na fi jin daɗi a haka." Sanye yake cikin wando tirikwata na sweat pant da t-shirt, da gaske ɗin kuma ya fi jin daɗin hakan. Hayewa gado ya kwanta yana kallon ta. Sanye take cikin wata doguwar rigar material gown wanda ta bi jikinta ta kwanta, gashinta a sake yake yadda yake so kuwa. Hanifa wacce ta duƙo tana ƙoƙarin rufe shi da duvet ya ce, ta ce, "Mr. Bunza, wannan kallon bai yi yawa ba kuwa?" Ni da nake gefe sai na fashe da dariya na ce, "Tabbas kuwa ta rama." Bai yi yawa ba Mrs. Bunza, kin yi kyau ne shi yasa. Da sauri ta kalle shi tana murmushin jin daɗi ya kirawo ta da Mrs. Bunza sannan ya ce ta yi kyau. Hakan ya mata daɗi sosai. Ta ce, "Na gode sosai." Bayan ta ja mishi duvet ɗin ne ta rufe shi ne ta ce, "Ya kake ji yanzu? Kana buƙatar wani abu?" Shiru ya kamar yana tunani sai kuma ya ce, "A'a, bana buƙata. Na gode sosai." Murmushi ta yi ta ce, "Idan kana buƙatar wani abu ka kira ni." Ya ce, "Zan kira ki. Good night, I love you." Ta ce mai, shi kuma ya ce, "Good night, Hanifa." Ko a kuskure ba za ka ce kana so na ba ko? Ta tambaye shi ba tare da ta sa ran zai ba ta amsa ba. Girgiza kai kawai ya yi yana murmushi sannan ya rufe idanuwan shi don baya ma so maganar ta yi tsawo. Yana jin ta ta rage mishi sanyin AC sannan ta kashe wuta ta fita. Wajen ƙarfe 1 na dare ne Hanifa ta farka daga bacci ta kunna bedside lamp ɗinta ta lalubo wayarta ta duba lokaci. Tashi zaune ta yayin da ta shafa cikinta, babu shakka yunwa take ci abin ka da mai ciki. Gani ne ta sauka daga kan gadon ta wuce ta fita. Tana dab da shiga kicin ne ta hango wuta a kunne. Ji ne ta ce, "Ya kai na manta ban kashe wuta ba." Ai kuwa tana shiga ta maƙale a tsaye yayin da na ji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ta ƙarasa shiga ta nufi wajen Sadiq wanda yake zaune a kan kujerar kicin ɗin da wuƙa a hannun shi yayin da jini yake zuba a ɗaya hannun. Jikin Hanifa yana rawa ta ce, "Baby, me ya faru? Ya kai ka yanke haka?" Filet ɗin apple da yake gaban shi ta kalla sannan cikin masifa ta ce, "Ban ce ka kira ni in kana buƙatar wani abu ba?" Yayin da ta karɓi wuƙar da take hannun shi ta jefar a gefe. Ban ankara ba sai na ga hawaye na bin fuskarta. Sadiq dai gaba ɗaya ma baya jin ta, da alama ma baya gani sosai saboda wani mugun ciwon kai da yake damun shi. Tun safiyar yau yake jin shi wani iri. Ya ɗan yi ƙoƙari gaba ɗaya ta dalilin ayyuka da yawa da suke gaban shi. Ya kasa barin Faisal tun da shi ma Faisal ɗin yana busy. A lokacin da ya kwanta bacci gaba ɗaya jikin nasa bai yi tsamari sosai ba. Ya yi tunanin idan ya yi bacci ya tashi da safe ma zai ji shi lafiya tun da ya saba. Amma kuma yau ya ga da bambanci. Kanshi ne fara ciwo sosai wanda ya kasa riƙe hakan. Sai ya yanke ya zo kicin ya ɗan ci apple ko ya samu ya ɗan zarge mai raɗaɗin ciwon kan. Yana cikin yanka apple ɗin ne ya yanke a hannu. Hannun da ya yanke ta kamo tana dubawa kuma yankan ya ɗan yi zurfi don kuwa jini ne yake zuba. Hankalinta a tashe ta ɗauko first aid kit ta dawo da sauri ta ja kujera ta zauna yayin da ta fara gyara mai ciwon tana ta masifa akan taya ma zai zo da kanshi ba zai kira ta ba. Daga baya kuma ta koma yi mishi sannu yayin da take ta share hawayen da ke bin fuskarta.
Sam Hanifa ba ta kula da halin da yake ciki ba har ta gama dressing yi mai dressing ɗin ciwon. Tunda ta fara yake dafe da kanshi har ta gama bai motsa ba. "Baby, na gama, sannu," ta faɗa tare da kallon shi. Ganin bai motsa ba ta ce, "Baby, lafiyarka kuwa?" Still dai bai bata amsa ba. Miƙewa ta da sauri ta matsa kusa da shi ta dafa shi. Goshin shi ta taɓa ta ji wani mugun zafi ta ce, "Na shiga uku. Baby, baka da lafiya ne? Me ke damun ka? In kawo maka magani?" Ta faɗa a ruɗe yayin da wasu sabbin hawaye suka fara bin fuskarta. "No please, kawai yanka min apple ɗin." Hanifa wacce kanta ya ɗaure tana goge hawaye ta ce, "Apple zan samu sauƙi idan na ci," ya ba ta amsa. "Baby, tun yaushe?" Shiru ta yi a dalilin tuno labarin shi da Asma'u ta bata a kan yadda ya yadda cewa apple yana maganin ciwon kai. Kenan kanshi ne yake ciwo? Ya ce, "Please Hanifa." Da sauri ta ɗauko wata wuƙar ta dawo ta yanka mai apple ɗin sannan ta sa fork ta fara bashi a baki. Nan da nan ya cinye tas yayin da ya ɗan kwantar da kanshi a kujerar tare da rufe idanuwan shi. Hanifa wacce ta gyara island ɗin ne ta dawo ta dafa kanshi tare da faɗin, "Baby, sannu, tashi mu je ɗaki to." Ba tare da ya buɗe idanuwa ba ya ce, "Ɗan bani 'yan mintuna." Gani ne ta tsaya a kusa da shi tana ta shafa gashin kanshi yayin da hankalinta yake a matuƙar tashi. Har a wannan lokacin hawaye ne ke bin fuskarta yayin da take ta gogewa. Bayan kamar minti 5 ne na ga ya miƙe tsaye ya ce, "Mu tafi." Da sauri ta riƙe shi suka fita daga kicin ɗin. Har suka iso ɗakin shi ba su ce ma juna komai ba, hawaye ne dai ke bin fuskarta tana gogewa. Bayan ta taimaka mishi ya kwanta ne ya rufe idanuwan shi tare da dafe kanshi. "Hanifa, kuka kike yi?" Ta jiyo tambayar shi kamar daga sama. Da sauri ta haye kan gadon ta kwanta dab da shi ta rungume shi gam yayin da ta fashe da kuka ta ce, "To me kake so in yi? Jikinka ya yi zafi, ba ka da lafiya kuma ka ƙi." Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, "Dakata, bari in kirawo Sarki." Tana ƙoƙarin janyewa ta ya riƙe ta gam ya ce, "Please ki dakata Hanifa. Yazid yana asibiti kuma yana da aiki da yawa. Bayan haka ma na gaya miki zan samu sauƙi. Ciwon kai ne fa." Bude idanuwan shi ya kalle ta ya ga idanuwanta da fuskarta sun yi ja saboda kuka. Ya kasa yarda da haka. Ya furta a fili. Ta ce, "Me?" Ta faɗa tana kallon shi. "Ni ne ba ni da lafiya sannan kuma ke ce kike yin kuka. Amma ai ni ya kamata na yi kuka ko?" Hanifa duk da damuwar da take ciki sai da ta yi murmushi. Ta ma zai dinga faɗan wani abin dariya bayan ba shi da lafiya? Hannun shi ya sa ya goge mata hawayen fuskarta sannan ya ce, "Kar ki damu, zan samu lafiya, bayan haka ma har na fara jin sauƙin ma." Ya gyara kwanciyar shi ya ce, "A nan za ki kwana ko za ki je ɗakin ki ne in zo raka ki?" Me? Har sai ya tambaye ta, ta ya ma za ta tafi ta bar shi a wannan halin? To ya ma za a yi ta tafi bayan wannan ne karo na farko da ta samu dama na kwana a ɗakin shi a gadon shi tare da shi? "A nan zan kwana baby," ta matsa tare da mannewa da jikin shi. Ya kamata na ga jikin ya kamata kar na bar kusa da kai saboda yanayin jikinka. Hanifa wacce take sa ran zai janye daga gare ta ne ta ji saɓanin haka. Rungume ta yi sannan ya ce, "Na gode Hanifa." Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta ji sanyi a ranta, mafarkinta dai kam ya kusa ya zamo gaske. Kwance suke dab da juna wanda numfashinsu yana bugun na juna, fuskokinsu a kusa da na juna, idanuwan shi a rufe suke amma ba bacci yake ba. Hakan ya ba Hanifa damar sa mishi idanuwa yayin da take ta yaba kyawun shi. A wannan lokacin ma ji take kamar ta yi ta mai kiss, amma kuma hakan ba zai zama mata matsala. Kuma wannan abun kunya ne a gunta. Tana juyawa na ga Sadiq ya yi sauri ya matsa tare da mannewa a jikinta. Fuskar shi ya tura cikin gashin kanta yana shaƙar ƙamshin gashin.
Yayin da ya riƙe hannuwansa da yake shafa cikinta a hankali. Hanifa dai sosai ta ji daɗin wannan yanayin gaba ɗaya. Ta manta cewar yunwa ce ta taso ta har ta je kicin. Masu sauraro, yunwa dai kam ta tafi, ai kam na ce soyayya daɗi. Da sauri ta rungume hannun shi gaba ɗaya. Daga nan kuma bacci ɓarawo ya sace su. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.